Gata nan gata nan ku tare da ni Haifa Muhammad. A cikin ƙauyen garin zamani akwai wata kyakkyawar budurwa mai suna Bintu. Bintu ta kasance mai kyau sosai wanda ya sa matasa da dama suke zuwa neman aurenta. Amma duk masu neman aurenta da suka zo, tana ƙin yarda da su saboda wani dalili na sirri. Duk da cewa iyayenta suna damuwa da rashin amincewar tata, Bintu ta kasance da tabbacin da ƙaunar sirri da take ɓoyewa a cikin zuciyarta, wanda sam ba ta so iyayenta ko wani ya gane shi. Bintu tana samun mafarkai masu ban mamaki. A cikin waɗannan mafarkai, tana ganin wani kyakkyawan saurayi mai suna Yusuf. Yusuf yana bayyana a mafarkanta cikin kowane dare. Suna tafiya tare, suna dariya, suna tattaunawa kamar yadda masoya ke yi. Wannan ya sa Bintu ta kasance cikin soyayya mai zurfi da Yusuf, duk da cewa bata san yadda zai kasance a gaske ba. Lokacin da iyayenta suka tambaye ta dalilin ƙin amincewarta da masu neman aurenta, ta ce musu, "Ina jin akwai wani wanda zuciyata ke da ra'ayi, wanda kuma na tabbatar zai bayyana a zahiri." Iyayenta suna mamaki da damuwa, amma sun bar ta da wannan buri nata. Ranar wata Juma'a, Bintu ta fito kasuwa domin yin siyayya. A yayin da take yawo a kasuwa, sai ta ga wani saurayi mai kama da Yusuf na mafarkinta. Ta tsaya cak tana kallonsa cikin mamaki. Saurayin ya kalle ta yana murmushi mai kyau. Ya zo kusa da ita yana cewa, "Assalamu alaiki. Sunanki Bintu ko? Ko ba haka ba?" Bintu ta ji zuciyarta na bugu da sauri-sauri ta amsa, "Eh, sunana Bintu. Kai kuma kai ne Yusuf?" Ta maida mai da tambaya. Yusuf ya yi murmushi ya ce, "Eh, ni ne Yusuf. Mun san juna a mafarki, amma yanzu na zo a zahiri." Bintu ta ji farin ciki mai tsanani ta ce, "Na kasance ina jiranka, amma me ya kawo ka a zahiri?" Yusuf ya yi murmushi ya ce, "Ina son mu kasance tare kamar yadda muka kasance a cikin mafarki, amma akwai wani abu da ya kamata ki sani a tare da ni." Bintu ta kalli Yusuf cike da mamaki ta ce, "Mecece wannan?" Yusuf ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Ni ba mutum ba ne kamar yadda kike tunani. Ni aljani ne kuma na zo ne domin in kasance tare da ke saboda soyayyar da muke yi a mafarki." Bintu ta ji tsoro da farin ciki a lokaci guda ta ce, "Aljani? Amma na san ka sosai kuma ina son ka." Yusuf ya ce, "Na san haka, amma idan kika amince da ni, za ki zama a cikin duniyarmu ta aljanu, amma ina son ki da gaske kuma zan yi komai domin ki, Bintu." Bintu ta yi shiru ta tsaya cikin tunani tana jin tsoro da soyayya mai tsanani a lokaci guda. Amma kafin ta iya yanke shawara iyayenta suka bayyana. Sun ji abin da Yusuf ya faɗa kuma suka damu sosai. Mahaifin Bintu ya ce, "Wannan ba zai yiwu ba, ba za mu barki tare da wani aljani ba, za mu yi addu'a ga Allah domin ya cece ki daga wannan musiba." Sun koma gida da gaggawa suka kira malamai da dukkanin 'yan uwa domin su taimaka musu wajen ceto Bintu. Malamai sun yi addu'a sosai suna roƙon Allah ya tseratar da Bintu daga hannun wannan aljani. Sun yi addu'o'i masu ƙarfi suna neman taimakon Allah a cikin wannan hali da suke ciki. A cikin wannan dare Yusuf ya sake bayyana wa Bintu a mafarki yana cewa, "Bintu, ki zo tare da ni, mu kasance tare har abada." Amma Bintu ta ji muryar iyayenta da malaman suna yin addu'a, kuma ta gane cewa soyayyarta da Yusuf ba zai yiwu ba. Ta ce masa, "Yusuf, ina son ka, amma ba zan iya barin iyayena ba da kuma addinina. Na yarda da Allah da kuma ƙaddara." Yusuf ya yi shiru sannan ya ce, "Idan haka ne zan tafi, amma ki sani cewa soyayyarki gare ni tana nan har abada." Yusuf ya ɓace ya bar Bintu ta farka da hawaye idanunta. Iyayenta suka rungume ta suna godiya ga Allah da ya cece ta daga cikin wannan musiba da ta so ta faɗa. Darasin wannan labarin shine soyayya tana da ƙarfin cike da al'ajabi, amma imani da Allah yana da ƙarfin da zai iya magance dukkan tsoratarwa da matsaloli. Ya kamata mu kasance masu ƙarfin zuciya da kuma imani cikin soyayyarmu, amma kada mu manta da addininmu da kuma iyayenmu. Allah yana tare da mu a kowane hali muke ciki, kuma ya kamata mu dogara ga Allah da kuma taimakonsa. Allah ya sa mu dace. To masu saurare, ana muka kawo ƙarshen wannan labari na Bintu. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya sa an amfana da shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shirye ma kan lokaci da mun ɗaura. Mun gode.